فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 14 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ƙarashin wa'incan huɗubobi ne ainihin kaifa nuwaddi'u aman, yaya muke bankwana da shekarar da ta wuce, kuma da wanne shiri muke durfafan sabuwar shekara. Canji ya zo, amma riga an yi, za a nufi wannan da sabuwan takarda da sabon fayil. Ya aka kulle waccan kuma da me i kamata a cika wannan? Godiya ta tabbata ga Allah, wanda dukkan komai zai kare sai Allah, sai kuma abun da aka yi shi domin Allah. Mulki na ga Allah, wa ilaihi turja'un. Hikima da mulki na ga Allah, kuma duka a gama Allah za a komawa. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan ƙasa zai ƙare, zai wuce. Wa yabqa wajhu rabbika, fiskar Ubangijinka kaɗai ita ce mai wanzuwa, zul jalali wal ikram. Na tabbatar lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Adarakathu sunnatullah, sunna Allah ta cin masa, wanda take samu ta samu sauran manzanni. Kaga ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Annabi Muhammadu ba daban yake ba, jakada ne. Qad khalat min qablihi rusul, kafin sa jakadu sun wuce. Fa in mata, in ya cika, aw qutila, ko aka kashe shi, aw aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, kuka koma inda kuka bullo. Duk wanda ya koma inda ya bullo, to Allah zai saka masa sakamakon masu yin ridda. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da alayensa da sauran annabawa da manzanni. Muna roƙon Allah ya daɗa yadda ga sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo su, da wanda suka biyo su da kyautatawa da gyarawa zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, bayan Allah, wa fi muhasabati anfusikum, wajen yi wa kawunanku muhasaba a ƙarshen shekara da shiga sabuwar shekara. A cikin wannan muhasaba kada ku manta wannan. Tazakkaru anna ashaqqa shay'in ala nufus, abun da yafi komai wuya a rai, jam'iyyatuha ala Allah, tara ta ga Allah. Abun da yafi komai wahala bin Allah a wurin rai, tana da taurin kai, tana da cijewa musamman zuwa ga Allah. Shine ce jam'iyya, tattaruwan rai a wurin Allah shi yafi komai wahala. Baka gani ko a sallah, kayi alwala, kayi komai, kana kabbarawa, sai ta sure ka zuwa kasuwa, ta fige ka zuwa ofis, ta sure ka zuwa inda ka kwana. Rikici da ke kaza wanda bai kamata ka tuna ba lokacin sai ka tuno shi. Ka tattara ta ga Allah ta zama tamkar kana ganin Allah, ka annaka tarahu. Ina da wuyan yiwuwa, kusan shi ifi komai wuya. Wahiya, ran nan da kake gani, tunashidu sahibaha, tana magiya wa mai ran Allah yusilaha ilayka, haɗa ta da Allah. Ka ɗauko ka taho masallaci, sai ga mutum ya ƙare zaman sa a waje. Tana damuwa ka shigar da ita ɗakin Allah.
Tana damuwa ka kai ta ga bautan Allah. Ɗan ƙaramin misali, za su bi kinan nan ɓangaren ya fi nauyi. Me yake da suna? Ɗan ƙaramin misali, zuwa masallaci ya fi wuya daga koma gida. Ba kawai mulahaza ba. In ka taso za ka zo masallaci ya fi nauyi, amma ana gama sallah za ka ganka a gida. To kaga kenan me da wannan matsala ran ce. Da kyar za ka tattaro ka taho masallaci, amma fita masallaci bai da wahala. Da ƙaƙa mutum ya shiga masallacin, to amma ana sallamewa za ka ga wasu yalla tasbihi bai tasbitantuwa sai ya fita. Sai ya fita waje. Daga fita ko ba inda ke tunani zuwa ga gida, saboda rai ba ta san Allah. Abinda ifi ba ta haushi kullum tamkar tana magiya ne, kaffa ka kai ni wurin bautan Allah, kaffa ka haɗa ni da Allah, kaffa ka haɗa ni da Allah. Kana shiga kaman ka jefa ta a menene a tukunyan suya, azabtuwa take. Illa wanda ka ga ya iya take ransa ne ya gurzata. Muna da jama'a yanzu za su zo sallah, amma sai an kusa an fara iƙama. Wani ma ina nan kusa yana ji ya ci gaba da kwale-kwalensa, ya ci gaba da ce ba yanzu za a yi sallah ba, ai akan daɗe ana huɗuwa. Sai iya kai kalli agogo, sai ce da sauran lokaci, kusan 2 za a kai. Kuma da za a juya yanzu a ce to wa huɗubar ta isa, a juya a ce ta isa, a yi sallah, sai ka ji na magana. Ya za a yi musu haka? Ya za a yi musu haka? Shi kawai dole dai nashin nan da ya tsara haka yake so. Yana so a yi ku yi ta yin abin da za ku yi, a ƙarshe sai ya zo ya bi sallar. Saboda rai ba ta son ka kawo ta wurin Allah. Wani na zaune tun 11. Shi ya san ba a sallah sai ƙarfe 2. Sai illa masha Allah, amma 11 yana zaune saboda ya fi ƙarfin ransa. Ya fi ƙarfin ransa. 12 yana nan ya fi ƙarfin ransa, amma wani tuttur sai an fara ya kama shi. To nan har salloli guda 5. To ba a sallah za ka ita ce mizani, amma duk aikin alheri sai kaga da kyar ake yansa. Ku haɗa ku yi mitin islamiyyan ƙofar gidanku na ‘ya'yanku, ta sai ka ga da kyar ake zuwa. Amma in aka samu wani gwarzo a anguwanku yana neman ciyaman, yanzu za an cika gidansa. To, saboda ba aikin Allah ne ba.
Malam, ko da wani aiki ne za mu fi ƙarfin ranmu?
Eh, barin zunubai. Wato duk matsalan inda muke samun matsala, a rai take samun tokara da ƙarfi zunubi. Muddin ba zunubai mutum, zunuban nan ko ba wani mutum ya tsare kallon shi. Ya kiyaye kunnensa daga jeje, ya tsare hannuwansa daga mugayen ayyuka, ya tsare cikinsa daga zuba masa haram, ya kare farjinsa daga haram, ya kare kafarsa daga zuwa wurin haram. To sai kaga tana karewa, tana ƙasa, tana ƙasa. Yana ƙara matsar kusa da Allah, yana ƙara matsar kusa da Allah, ya fara ganin fa'idan bin Allah, ya fara ganin girman Allah, to za ga yana buɗe har ya samu ya ɗare. Wannan shine babban hanya. Alhamdulillah, tunda an fahimci eh lalle ran nan ba ta son bautan Allah, ba ta son ka haɗa ta da Allah. Komai i yanzu da za a ce maka ainihin ga aiki kaza ya taso, za a iya cika wurin aiki, amma an ce ibada sai gani an koma baya. Mutum zai iya iban dukiya ya gina masallaci, amma ba zai iya zama a masallaci a bautan Allah da shi ba. Da haka ne ba? In ka duba za ka gani da yawa haka. Ko aikin aka ce ga aiki, za ga yara da manya duk an taro ana ta aiki, muddin da sun san gaskiya ake, za a taro a yi kaman a mutu. To amma an ce ku zo mu bauta Allah, sai bacci ya kama mutum. Mana akwai matsala a wannan ran. Wa an yushgilaha bima dunahu, ta fi son a shagalantar da ita da abun da bai kai ibada ba.
Fa inna hafsan, kaga yadda ake zama a kasuwa mana, ana gajiya da kasuwa. Sau nawa mutum zai je kasuwa ya dawo bai samu komai ba, gobe koma. Amma da zai je makaranta yau ba a samu malam ba, sati mai zuwa ba a samu malam ba, shi in ya ba kansa hutu sai ya fi wata. Ko wannan karatun da kake gani wanda muke ce masa jabu ɗin nan, karatun makarantu na ko su in an tafi hutu ba a dawowa da wuri.
A ita kasuwa ko yaushe kullum mutum yana sa ran zai samu.
To,
Wancan mutum akan cewa saboda raja'a ɗin da bai samu wurin mutum Allah ya sa shi ma
shi kuma baya sa ran samu, ba raja'u a tare da shi, babu khaufu, ba tunanin wannan abu za a biya, kawai ina ga kamar aikin banza yake. Don ba wanda zai ce dai ya san mutum na zaune a masallaci lada ake bashi. Ko kai karatu, ko kai nafila, ko kai tasbihi, ko ka bari ka zauna kawai. Mala'iku na mala'ika nan ne ɗaya wurin ka nan ne ɗaya yana Allah ka gafarta masa. Allah karɓi ayyukansa. Allah ka yi masa kyauta. Ba wannan yana zaune a ɗakin ka. Wurin ka izo. Ba abin da ya kawo sai wurin ka, amma kafi mu sani da shi. Kuma Allah ya duba haka a zuciyarka. To amma ba a sa wannan a zuciya. Zunubi bai bari mutum ya gano haka. Dole ai na san kowa fa na jin wannan wahalan, ba fa kai kaɗai ne ba. Na cewar in ka zauna masallaci za ka ji wani abu ya ishe ka. Ya dugunzume ka, kana fita waje sai ka ji sayau. Ran ce muguwa. Mutum na iya zuwa masallaci, kamar irin masallaci misali, ya zo har a kira sallah yana zaune wurin masu shagunan can. Yi sallan magariba ce a ba zan koma gida yanzu ba sai bayan isha, kuma yana zaune a can yana hira wuce. Har a tashi, har a kira sallah, ya zo a yi sallah da shi, ya tafi gida na je masallaci. Babba fa ba ma ƴan yara ƙanana ba. Rai ba ta son Allah. Al'ammaratu bisu'i. Sai an bi ta kanta. Allah ka ba mu hisa aya ka ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. A kullum wa ashaddu minhu, wanda yafi tsanani kuwa minhu daga gare shi, hafsuha ala awamirihi, daure ta akan doka. Mutum bai san doka. Yanzu zaman nan in banda kowa dai dole ce take sa ya zauna a sahu, amma ya fi son tun daga fili a bashi zauna inda yake so na eh me yake kafa shi kadai. Bai duba cewar idan wancan ya zauna, wancan ya zauna, mutane suka zo da ba za su dinga tattaka mutane, kuma an san za a zo. To amma dai sai dai dole, sai dai Allah ya ba da ladan tursasa ta. Wa habsuha an nawahihi, da hana mata abin da aka hana. Tana da wuya, abin da yafi komai wahala ka tsaya kan umarnin Allah, mutum ya bar abin da aka hana. Fahiya da'iman, ai zaka gare tutur turdika bil ilmi duna al amal, tana gamsar da kai da aiki ban da ilimi, amma ban da aiki. Akwai ilimi. Mu ba ku gani muna zaune da 'yan yaran nan, sai a mu zauna mu kira sallah, a mu zauna tun safe muna zaune da su zuwa ƙarfe 1 ko 1 saura kwata, sai ka gani wani na ƙoƙari ɗauki jakasa ya ruga da gudu. Ba zai iya bauta Allah ba. Zai yi aiki amma bauta Allah. A galabiya yaran da zaka ga gagararru na sun gagara duk 'yan islamiyya ne. Manyan mutane mutum zai iya bin kwali sai ya kai shi ƙarshe, amma ba ka samun Musa wurin bautar Allah. Kuma abun ma gaskiya ya fi gare mu, ya fi ‘yan akan ‘yan islamiyyatu, ‘yan Arabiya, illa man rahimahumullahu, akwai na Allah ba a ce babu ba, tabbas akwai su, amma sun fi kaɗan ‘yan islamiyyatu. Domin dai sai ka ga mutum, to sau nawa za ka iske mutum in an yi tarawihi da shi bai tsaya a sauran sai ta babunsa. Shi an gafarta masa ne. Za ga inda ake canje-canje. Ina in an ce mutum zai yi tarawihi a masallaci, limami ne, a raka nawa a wacce zan yi? In kai ne tunda an raba uku a huɗu huɗu huɗu. A wanne nake hudun ƙarshe ba zai zo ba sai wajen ƙarfe kaza.
In ya zo ya shiga shi kenan ya nashi, amma ba zai zo a farko ba, yana can cikin hidindimu. Shi ko wanda yi hudun farko bai zama aiki. Ina gama hudunsa zaka ga yana haka, ka ɗauka alwalarsa ta warware, to ma ai da kunya alwalarka ta warware. Kullum alwalarka ta warware da kunya. Imamu Malik bai zuwa bayi a kwana 3 ke zuwa sau ɗaya. Amma yana ce da jin kunyar rayuwarsa ya tozarta a kullum bayan kwana 3 ya je bayi. Mala yadda kuka ji din na haka yake, don wani ce wai me kake faɗi ne? Akwai masu jin nauyin tambaya me kake faɗi ne? Shi a kwana 3 yake zagayawa amma yana jin kunya. Amma kai baka jin kunya tsakanin magariba da isha ka canzo alwala. Kuma tutur. Ha Allah ke yi sai mai wancan mai ina wani yabo ya ce mai katon mazagi mai bayi a kusa. Wani ne yake wasa abun mai gidan shi. Yana cewa mai gidansa na da katon mazagi na wandonsa da bayansa kusa kusa da shi. To ai shi kenan sauran. Mai ci mai kashi. Ai ko ɗaki akai dole, ai yanzu shi yasa dole yanzu da ana ce za a yi fulanin ɗin gida za ce to ina bayi. Gaskiya ne, amma ci yayyawa. Ƙaton mazagi da bayi kusa kusa. Amma Maliku ya kai shiga bayi a kwana 3 sau ɗaya yana cewa kunya ta ishe shi, in zai je bayi har zai zagaya sai ya rufe fiskarsa bai ganin kowa. In ma mutane suna ganin sa ya daina kallon kowa shi. A taƙaice dai akwai karatu, son karatu, amma ba aiki. Yana gama digirinsa na ɗaya zai koma na biyu, ina gama na biyu zai je na uku, yana gama na uku zai zauna a wurin sai an fashi pop tukuna, sai ya zama pop. Daga nan kuma sai mai shi kenan. Amma a aiki, a rayuwarsa babu ajandan taimakon bayin Allah, babu karatu, babu aiki. Idan ana karatu za ka ga muta, in aka faru aiki za ka yi a wurin karatu za ka tadda muta, amma wurin aiki musamman aikin jiki da aikin sallah kanta ba ka ganin saurin sallah, ba ka ganin saurin ibadatu, amma dai ka bari a wurin karatu. Yan uwa musulmai, za ga mutum misali sai ka almajiri jam'i na neman gagare shi, za ka shi tsulla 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 tsulla, har jahilai za su gamsu ya ce wani bai zuwa jam'i, wallahi wani bai zuwa jam'i. To kaga muna zargin iyayenmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Zai zauna ya zuba karatu a zaure, ya yi karatu, ya yi karatu, gidansa da masallaci akwai limamin masallacin ba shi ne limamin ba. In aka kira sallah shi lada ne ba ruwan shi da karatu, an kira an lokaci zai yi kwala kiran sallah. Sai ya du'a ya ce to ku je ku yi sallah, ni na shiga gida. To ya za a yi liman ba zai wuce gida ba, mu ma mun tafi gida. Mu ma sai mu tafi gida muna da iyalai. Ko ta martaba ne idan mutum ya hauta ba sai ya zo sallah ba. Kai fihi ma fihi. Da daman ma'abota ilimi sai ka tadda dan boko Farfesa a sahun farko, ka tadda mai digiri ɗaya ba ganin sa sahun farko. Illa man rahimahumullah. Shaidan yayi aiki a kanmu. Ƴan uwa musulmai, ma a jamalal a'mara, ya kyawun rayuwa, tuktamu bitaubati wal istighfari, wanda aka yi cikata da tuba da neman Allah rufin asiri. Wa sabilul muslimina, hanyar musulmai wajen samun haka, an naktima kulla amali wa kulla majalisin, mu karkare duk wani aiki da duk wata majalisa da muka zauna da duk wani kuskure da muka yi ko zunubi, mu biyo bayansa da tuba da istighfari. La yazalu Allahu ya'fu, Allah na nan aikinsa ne bai gushewa, yana afuwa, yana yafewa. Ma ahdatha al-abdu tauba, muddin bawa na tuba yana yafe masa. Wa nadama wa nadama wastighfar wastighfar.
Wala tusirra ainihin ala sagira, kada ka doge kan ƙaramin laifi. Wala tahqiranna min adh-dhunubi shay'an, kada ka raina wani abu daga cikin zunubai. Wa in dakhalaka shaytan, idan shaytan ya shige ka da girman zunubinka, tunda akwai bayin Allah mun fara ganin irin su, kaga shi gaba ɗaya saboda tsoro ya fi dare gaba ɗaya, yi kuka, yi kuka, ya zauna ya yi kuka, ce wannan ya yi yawa. Kukan zunubi ne ka Allah zai maka gafara. I ka yi kuka akan zunubi, ka yi kuka, ka yi kuka, amma ka fi dare. Don wanda ya fi dare ce kai ina ga Allah ma ba zai min gafara ba, na ma daina bautan Allah. To kakkai haka. Ka ji labarin gargaɗi ga nan ga nan, ka ce to na ma daina ibadan nan ne, ko na yi ba zan samu aljanna ba. Shedan ne ya kala maka. Wa adam magfirati rabbika. Fa'alam, ka sani, anna rahmatallahi wasi'at kulli shay. Kada ka fi dare, ci gaba da ibada, ka zauna bainal khawfi war raja. Kuma yayin da kake da lafiya, ka rinjayar da khawfu. Lokacin da ciwo ya zo maka, to ka rinjayar da raja. Idan ka je wajen mara lafiya, za ka je gaishe shi, ka kawo masa raja, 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 za ka kawo dage mutu da cikakken zato. In ku muna zaune haka, mu kallo ayyukanmu, mu kallo ayyukanmu. Wallahu yaghfiru dhunuba jami'a. Rabbuna karimun yuhibbu abdahu idza qataraba minhu. Ubangiji mu mai kyauta ne, duk lokacin da bawansa ya nemi matsanta gare shi, yakan karɓe shi, wa yamhu anhu zallatu. Qala Allahu azza wa jalla fil hadith al qudusi: man amila hasana, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, falahu ashru amsalha aw azidu, ko in ƙara masa. Wannan au ba na zaɓi ba ne, babbal azidu ne, ina ma ƙara masa. Goman nan Allah na iya ninka shi miliyan, na iya ninka shi dubu, daidai irin ƙarfin imaninka. Wa man amila sayyi'a, wanda ya zunubi kuwa, fa jaza'uhu mithluha aw akfiru, za a saka masa zunubi ɗaya irin aiki, kai na kan ma yafe masa. Da Allah kan yafe zunubin ɗin. To kaga wannan ai zai samu sare. Ɗaya za a ninka 10, za ma a iya ƙarawa. Zunubi ɗaya irinsa za a ba mutum. Kai ana ma yafe wani zunubin mutum ya yi matsayi tuba, sai ma a goge shi gaba ɗaya, babu shi. Au akfir. Wa man qaruba wa man amila qurabal ardi, duk wanda ya aikata kurakurai cike da wannan duniyan, thumma laqiyani, Allah ya ce sai ya sadu da ni, la yushriku bi shay'an, bai haɗa ni da komai, ja'altu lahu mithlaha magfira. Allah zai baddala masa wannan sayyi'atu su koma hasanatu. Kuma nikita raba ilayya shibran, wanda ya nemi kusanta da ni da ɗani, iktarabtu ilayhi zira'a. Za ka aikin alheri ƙarami za ka yi, sai ka ga ya buɗa maka ayyuka da yawa. Ka durfafo aiki gashi kila ba za ka iya yi ba, sai ga Allah na buɗa ma ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Mutum nawa suka rusa masallacin su ba su da buhun siminti ɗaya. Sai kun ga mu rusa shi kawai, mu haƙa fandisho, mu durfafi kaza. Ana cikin ginin wanda zai ce to ni na kawo bulok 100, wancan ya ce to ni ina da 1000. Ƙarshe wani zai ce to ina da siminti kaza. Ta masallacin wani ana cikin wannan ginin ɗin, kafinta ya zo ya ce sai in an kai wajen kafinta nawa ne, ni na wuce, amma a ran da aka zo buga kwano a nan ni ne da wurin. Ma'aikata ga su mai Allah sai buɗe abun, an nemi kusanta gare shi ɗaɗi, sai ga Allah ya matso masa da abun gaba guda. To haka wa man atani yamshi ataituhu harwala, ma'ana dai Allah na neman mutane da rahamarsa sama da yadda suke neman rahamar. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, amma al'amul jadid, wancan duka tsohuwar shekara ne. To amma sabuwar shekara fa huwa safaha bai da fayil ne, ba komai ciki, ko takarda ce fara ba a zana komai ba. Yantazirul hafaza alkatibun, masu rubutu suna jira mai za a zana.
Ma antum amilun. Ina ma mutum a ce ya farga da haka, ya zama kaman ya ga haka a wannan shekara, duk da dai an samu kwana 14. To ya zama alheranta ya fi yawa, ko ma su zama su ne zalla. Ala fastaqbiluhu, ku durfafi wannan shekaran, mu durfafe ta ma'ana bi azaima qawiyya, da himma wa niyya sadiqa, da niyya ta gaskiya ala fi'l alkhairi. Allah zai mana agaji. Wanda ya shiryatar da wa'incan da suka shirya muke labarin su, yana da iko shiryatar da mu. Wa sayuhfazu lakum an naqira, za a tsare muku koda naqiru da kitimir. Naqir zanen ƙwallon dibino, wannan gurbin. Kitimir abun da ya rufe shi, wanda ko amfani da shi ba a yi. Walan tukfaru min a'malikum, ba za a binne muku ayyukanku ba, za a bayyana muku su. Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, wanda ya aikata aiki na gari har dai yana da imani, fala kufrana li sa'ihi, ba a binne aikinsa. Karu anna aman bi akmaliha, ku tuna shekaran nan fa gaba ɗayansa, bi akmalihi. Sayajari Allahu fihi min al-ahdath, Allah zai gudanar da al'amura a wannan shekaran ta 1444. Ma yajri, abin da zai gudanar, wa yuqaddiru ma sha'a. Misali, ai kaga ko a za a yi aikace-aikace masu kama da kaza, an ware wa noma kaza, an ware wa menene kaza, ai za a aikata kaza, za a magance kaza, za a menene kaza, sannan in an gama jawabi a yi ƙasa. In ma ya zama ƙarya ko ya zama gaskiya. In gaskiya ne za a bi shi da aiki. To Allah ko aikinsa gaskiya ne. Yanzu shekara ta ƙare, mun shiga sabon shekara, kwana 14, yanzu Allah na ta gudanar da abubuwa. Saboda kana ba abin da zai taimaka mana a yanzu irin du'a'i. Allah ya riga ya zartar ba fashe zai ɗauko, amma fa in aka roƙe shi za a samu sauƙi. An riga an zartar da abin da za a yi. Ana iya za a halaka gari kaza, su tuba, Allah ya fasa. Su tuba, su gyara, gyarawan ko nasu bai gyaru ba, ya zama ana koya wa ‘ya'ya ƙanana Alƙur'ani. Ana karantar da su sunnan manzon Allah. Ana koyar da su tarbiyya, sai ga Allah ya fasa azaba wa manyan nan saboda wayannan ƙananan yaran. Amma ba wai in shekara ta a taro a karanta Qur'ani Allah ya kawar da azabar da za ta zo, ko karanta azaba ya dai ta karu. Manya suka zauna suka karanta ni kuwa za ta yi. Da wa'annan mugayen aka taro aka yi duk abin da aka yi. Amma karantar da ƙananan yara ba neman suna a wurinsu. Koya musu tarbiyya, aula ma uniya bihi nasihuna wa ragiba fi ajrihi ragibuna isa lil khairi ila auladil mu'minin. Wannan shine zai maganin fitintinun da ke tasowa. A inganta islamiyoyi, a inganta tarbiyya da ake koyarwa islamiyya, a faɗaɗa su, a ba su matsayinsu su ma da ya cancance su. Saboda haka nan Allah ya riga ya yanke maganar da ake nufi a ce a wannan sakin layi, ya tsara abun da zai yi. Ala fas'aluhu min khairi hadha al'am. Kun ga kuma roƙe shi alherin wannan shekarar. Roƙo na sosai. Ba wai irin wannan zai ce Allah ka haɗa mu da alherin wannan shekara, amin. Allah ka tsare mu daga sharrin wannan shekaran, amin. An gama kenan? Malam, roƙo za mu dinga yi na musamman. Ɗaiɗaikunmu a jam'i, amma za su roƙa, mata su roƙa, kowa da kowa mu ci gaba da roƙon Allah. Muna neman alherin wannan shekara, muna neman tsari daga wannan shekaran da muka shigo da fitintinun da ke cikin shi. Fala yuraddul qada, ba abun da zai warware kaddara wanda Allah ya riga ya tsaro illa du'a. Idan Allah ya kaddaro ma kaddara, ka roƙi Allah ya karɓa. To da kaddaran da shi du'a'in, kaddara sai ta zo, shi kuma du'a'i sai ya hana. To haka du'a'in nan zai karo da kaddara, su dinga kiki-kiki, kaddara sai ta faɗo, du'a'i kuma an ce ya tsare har ka so ta ka tafi inda zaka.
Wa imma ka mace, wa imma menene, shikenan ko ta zo ba ruwanka. Ai ka riga ka tafi. To ba abin da zai maganin kaddara sai dai roƙon Allah. Idan Allah ya kaddaro aka roƙa da zuciya guda, kuma Allah ya karɓa, yana iya tare azabar da aka yanke za a saukar. Ita an kaddaro shi ma du'ayin an kaddara masa, saboda haka nan wani ba zai hana wani aiki ba, sai dai a biyu babu. A biyu babu. Ita kaddara ba ta koma ba, shi kuma du'ayi bai batta ta sako ba. A tsaya a haka. Wato da a ce Allah zai buɗe mana ido mu ga irin kwaramniyan da ake a kanmu, sai a lahira za mu gani. Za a dawo mana da wannan rayuwar mu ga yadda muka rayu, mu ga dukkan komai. Kaga inda ka tsallake rijiya da baya, inda Allah ya tsallakar da kai kaza, ga kaza ya zo muku kuma wani abu ya zo ya tare. Ba ku sani ba kuma ba hanyar da za ku san yadda aka yi, ba yadda za ku sani.
Wannan du'a'i yadda muke du'a'i a bayan sallah ko kuma mu'amala, a'a, du'a'i tana nan yadda za ka yi sallah na aka tsaya.
Yadda aka santa, in mun yi sallah mu yi du'a'i. Idan mun yi nafila mu yi du'a'i. A sujada mu zuba du'a'i. In mun tashi daga taro mu roƙi Allah. Idan muka koma keɓe dare ya zo irin sulusin ƙarshen nan ya zo, Allah na kusa na ce na mai roƙona in bashi. Kaga wurin bariya. Wajen ƙarfe 3 mu tsaya mu gaya wa Allah ga halin da muke ciki, ga halin da ƙasar mu take ciki, ga halin mu'amalolinmu da muke ciki, ga halin tarbiyyarmu yadda ta koma. Ka duk ta inda ka biyo ya wargaje, ka tara nan ya fashe, ka ma tara ba ruwan da kai wani tsallako daga wani zai tarwatsa maka shi. To Allah gashi nan muna gabatar maka, kai mana maganin wannan abu. A dinga yin haka. Dole wannan shine ana magana mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Me ya koma ga Allah? Wannan shine koma ga Allah. Shine wannan aikace aikace idan muka yi su, don wannan karanta da muke bai da lada, eh mun yi aiki da shi. In mun yi aiki da abin da muka ɗauki matakan da suka dace, in ma baka gane baka tambayi na kusa da kai a gida, wai me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza, tsab zai ma bayani yadda ya cancanta. Saboda haka nan haka me yake da sunan sai dai roƙon Allah du'a'i. Wa kam min fitnatin hasalat, ainihin musiba ma ta auku, ta auku. Wa kam min amradin wa masa'ibin wa shururin hadathat, sun auku da yawa waɗannan fil amil munsarimi. An yi bal, an yi kashe-kashe, fitintinu sun wuce, an yi rushe-rushe, an yi balle-balle, an yi faɗace-faɗace, kuma ana kan yi. Fa idza sallamakumullah, idan Allah ya fitar da ku a bara minha fi ma mada, fas'aluhu an yahfizakum minha. In ka ga mutum daga inda ya bullo, na tsallako daga ƙauye kaza, na sutalo a hannu kaza, na bullo daga hannu kaza, wa ya sutalar da kai? Allah. To ci gaba da roƙon Allah nan shekara mai zuwa ma ya tsallakar da kai, don rikicin bai kare ba. Ina nan zai yiwu na kwance ma yafi wanda ya wuce. Wa ya'idukum ya kare ku min shururiha fi ma tastaqbiluna min amikum aljadid. Istaqbilu al'am aljadida, ku durfafi shekaran nan sabuwa bi wada'i adadin min at-tasa'ulati, da sanya tambayoyi masu neman amsa daga gare ku. Inda ka tsara tambayoyin, to wurin ba da amsa a aikace za su zo. Wanniqati tuhaddiduna biha masarakum, da ƙa'idoji ajendodin da za ku tantance makomanku da su. Wa tuqayyimuna fima fiha budakum, ku kiyasta nesan ku da Allah, aw qurbakum min alkhairi, ko kusancin ku da alkhairi. Wa ala sabilil mithali lal hasab, kaddarawa ne tambayoyin, tunda tambayoyi kai wani yana daga gefe ya fi ƙwaƙwalwa. Ka kaddara fa min hadhihi an-niqati fi at-taqwimi ma naw'ul alaqatu ma Allah. Wanne alaka, dubi alakanka da Allah tabara. Sannan ai ya kamata ka ci gaba a wurin wannan shekarar, ka dubi alaƙar da za ka yi tsakaninka da Allah.
Wa ma nau'ul alaqa ma'al khalqi. Sannan me alaƙanka da halittun da suka gabata, ma'ana da halittu tsakaninka, mu'amalarka da mutane, inda ka gyara ka sani, wuraren da ka ɓaɓɓata ka sani. To kuma me ya kamata ka durfafa a wannan shekarar? Tunda addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Babu addini ga duk wanda bai da mu'amala. Kaifa anta fil ibadati? Na uku kenan. Ya kake wajen ibadodi? In shekarar da ta wuce karatu ne ya dame ka, to ya kamata ka kara haɗa karatunka da aiki. Ibadodi, aikin ibadodi, salloli, azumi, zakka, na filfilinsu, a same ka kuma a jam'i. Wa kaifa anta fil mu'amalati, ya mu'amalolinka suke? A gurguje dai ainihin ma qimatul waqta indaka, a ina lokacin kake tafiya? Mana muna asarar lokaci. Muna kuka duniya ta ci gaba ta ba mu, wa'annan sun ƙwace kaza, wa'annan sun karɓe kaza, ba da ƙarfi ba, sana'o'i an mana fintinkau, ilimi an mana fintinkau, hira ta hana mu. Lokacin mu haka ke tafiya a banza. Idan ka zo ka yi sallah kila tsakanin magariba ko da asubahi a jam'i, sai ka fita waje ka samu minti 30 kana hira da abokinka. Sallah kuma ta minti 15. Hira ta fi aiki yawa. Dole mu san cewar ba za ka tashi ba haka kawai ka ce bari je wajen wane. Wanen nan mashgulun bi ma shugila bihi. Kai ma nemi abun yi. Yau in an tashi ɗaurin aure sai mun haɗa Najeriya wuri guda ɗaya. Wanda ya haɗa Najeriya wuri guda ɗaya ana ƙirga shi daga cikin mai farin jini, mai jama'a. Wannan aure ya yi jama'a. Mana ko jana'iza ce ma irin wani taron. Ba abun da zai taimaki mutumin da ya mutu sai lada, sai aiki hedu a inda kuke. Zuwa inda za ka je wani lokaci kai wannan baragadan ƙarshen ta zunubi ma za a samu. Mun ɗauko auren rake muna kawo a cikin masallaci saboda a samu yanke al'amura, sai ga ɗan bambancin da aka samu kaɗan ne. Ni ban sani ba, ina holo ko an ɗaura wani aure ga masu kalangu ma har sun biya ɗaurin auren. To ai sa ashe wani gaje to jama'a kada fa a yi mana mu zo a ɗaura aure a masallaci a je gida ana wane ne ya gode, wane ne ma ya gode. In kun zama ka bi isa antu. Abinda kuka kawo masallaci ya yi muni, ku zo masallaci da hadda maroka. Ba ma maroka ba, auren da muka san an yi an gama za a je gida ya kalangu za mu ce a'a wallahi ba za a ɗaura nan ba. Ku je a ɗaura muku. Don ba za mu yi ba nan take mu cakuɗa ƙarya da gaskiya muna ji muna kallo. Karyowa ce tsoron Allah ne ya samu don mu rage wasu abubuwa da ba za mu iya rage su a gida kai tsaye ba. Muka ce to a je masallaci. Wanda ya sa ce to ai yaya magana aure shi an gama ɗaurawa masallaci aka ɗaura, ni ma na koma kasuwa. Ni na koma office. Sai da kana mai rage yamma an ta za a tarkata yarinya da menene a tura su su je gida. Ba magana ɗaura aure ka tada gida a ciki ana cashewa. Mu riƙe wa kanmu abubuwan, muna neman abubuwan da muke so mu yi a wannan duniyan don mu same su a can a lahira. Ana duniya ba ta ragoje ba, ai lahira ta fi. Wa bimadha tastathmiruhu, da me za ka raya lokacinka? Ta irin su mu ka je nazari, kila ka je za ka yi nazari littattafai ka kare da karanta wasiƙu. Ka ɗauko littafi za ka karanta, sai ga wata takarda ita ma ka ɗauka karanta, sai ga wata can ita ma ka buɗe ka karanta, har ka fara jin bacci. Kaga ai ba ai ba, shedan ya yaudare ka. Wannan takarda za ta yi amfani ko ba za ta yi amfani ba, waye ya rubuto min ita, wane ne aka yi, kai da ka zo za ka yi nazari, da ka zo za ka yi nafila. Lokutan mu ya kamata mu san abin da muke raya su da shi. Taqatuka, ƙarfin da kake da shi, kaifa tusrafu, ya za ka sarrafa shi. Malam ƙarfi ai kala kala ne, kowa ya amfani da ƙarfinsa. Ba zai yiwu ba a ce maka marar lafiya ya tashi zai aiki ka ce bari. Zai za ka tsaya baka kai kuma mara lafiya aka ce kwanta ka huta, sai ka kwanta ka huta kada ka taso. Kaga gobe kiyama za su shigar da kai aljanna. Dan ƙarfin da kake da shi amfani da shi. Illa iyaka ce ka ko ɗora min abun da ba zan iya ba.
In na ce na tsaya a haka, to ku ƙyale ni. Amma na ce muku zan iya, to ku bar ni. In yi daidai abin da zan iya yi. Gobe ba ni ne ba. Gobe ba ni ne ba. Saboda haka nan dan wannan abin da nan shi zan samu a can. Za mu ɗora kan abin da ka ce ai na so a daɗa ƙarawa. Ko ɗora maza duk aka yi min shi na so. Can lahirar labari ya zo min ana neman lada da yawa. Ka yi naka wanda kake iyawa, sannan mutane su masu yi ma. Kana so duk ku gyara ku yi ta aiki, a ba ku nima a ba ni. Amma ba za a ce maka saboda jahilci ya yi ƙamari ka je za ka yi aiki a ce maka kai. Saboda me? Kai ma ka yi, niman yi nawa. Wanda zan iya zan yi. Yanzu nake buga misali mata da na yanzu aka ce za a kwashe kayan masallacin nan. Shikenan wannan yinin ka kafi ɗin nan kaga ya saba guda biyu ya fita. Wancan yana cewa ku ɗoro min kaza ya fita. A'a, kai baka ya ɗaukan ko ɗaya. Ga ƴan katakai. Baban kamar waye matsatsinta ba. Ɗauki ɗan katakon nan. Kai ma ka kai waje, ka aje inda ake ajewa. Wanda aka ba wa mai kafet ɗin nan kim kim, kai ma ga naka nan aje. In zo Allah ka ba mu ladan kwashe kanan, ka ce amin. Ni ma na kai katako. Idan baka kai ba, kai baka da shi. Ka nemi wanda za ka iya ɗauka da kanka. A'a Alhaji kai banda ka ce a'a. Babu girma a shiga aljanna. Menene nawa ƙarfi na da ya rage in yi amfani da shi nan ma nema a bani abun da za a zuciya ake kallo. Ba ana kallon aiki amma ana kallon ikhlasi. Kila ikhlasin da na tare da shi har akwai shi na ɗauki katako na kai waje don ina neman yadda Allah, kila Allah ya min gafara kan shi. To saboda nan ku bani wannan, ni ma ku bani. An ga ba za ka race to ku taimakawa wannan tsohon shi ma ya samu. Tun da kai ka kai, ka sake dawa ka kai, to wannan kuma a bar wa tsoho shi ma ya ɗan samu. Shi ma a yi tare da shi. Yana so ba za a ce koma ka zauna. In zauna in huta ba zai shiga min aljanna. Ni ina son shiga aljanna kamar yadda kuke so ku shiga aljanna. Dan wani zai iya yaudara ka ce ko kun yi da yawa a da, wa ya san abin da za ku yi? Mu da ba mu da hankali ba mu yi da yawa ba sosai, amma yanzu mun ganar da ku ai da yawa, ai za ku yi da yawa, wasan shekara nawa za ku yi? Ni ku kila na kusa karewa. Yanzu muka gane, to ku bani dama in kai wannan. Ina fa da hankali na, ba zan yi abin da zai halaka ni ba. Ni ma ina son rayuwata sama da yadda ke son rayuwarka. Amma wannan aikin Allah ne, a bar mutum ka je ka yi aiki abin da kake iyawa. Ko da da dama in fitar muku da maganan. Duk mai cewa ka huta, kun san dalili? Yana so ne ya huta, ka ƙi hutawa. To saboda haka nan muddin baka huta ba shi ma ba zai huta ba. Ko ya koma ya zauna ya ga kana aiki zai tashi. To amma da yake mugu ne yana so ya huta sai ya ce maka huta. To idan ya zauna ya huta ya ce to yanzu abin da zai maka fifita. Kaga shi ma ya huta. Ya ce to bar fifita. Mu haɗu a aiki. Nan za ka yi maganin mugaye. Ku yara ne za ku karo da nan kada ku yarda aiki kawai ci gaba da aiki zuwa mutuwa. Hatta ya ataikal yaqin. Mu yana ta karanta tarihin annabawa, Annabi Sulaiman yana mutuwa bakin aiki. Yana dogara yana kallon ma'aikata, wancan na kaza, wancan na kaza, wannan na kaza. Ashe ma ya mutu ba sani ba. Ba a taɓa sani ba sai da gara ta ci, kaman a ce ta ci wannan abin da yana dafe da shi haka sai ga abu ya yi ƙasa ragwagwajen. Aka ga gara ta, ashe ya mutu tuni ba mu sani ba. Tunda na safe, na awa 8 na safe su ɗauka ya karya. Wanda suka zo da rana sai su ɗauka ya ci abinci da safe. Wanda suka zo da daddare sai su ɗauka da rana ya ci abinci. Haka aka zauna, wannan na zaton ya ci a can, wannan na zaton ya ci a can, kuma ba a isa a same shi ba ce ka ci abinci. Kai za ka nuna min ci abinci? Ni ba zan ci abinci ba. Cikin ka zan kai? Cin abinci haram ne, ina son ci abinci ba zan ce muka zan ci abinci ba. Har ma in ce wani sayo min kaza ko taho min kaza ka kawo mu. Ciki na ne fa.
Saboda haka nan kawai mutum ne yana so ya huta. Saboda haka nan sai zo, to shi dai tun da dai shi ya samu kwabban da zai huta, to kai ma ga kwabbai huta don isi gaba da zaman sa. A'a, ba da sadaka kwabban ka kuma ina jiran ka bakin aiki mu haɗu. Labudda ka tashi. Ba yadda za a yi mu buɗe wannan ƙofa, za su buɗo muku ita amma ƙarya ce, kar ku yadda da ita. Kai dai malalaci, in kana so ka zauna ka zauna, in kuma ba kana tunanin kai zai sai an huta, to ina ba ka shawara ka fita tun da wuri. Kada ku yadda ku bari nan gaba wani ce zai zauna shi ya yi kaza, ce a'a, ai naka aikin ya fi namu, mu je. A ɗauke ka a kai ka kan kujera mu zauna muna kallon ƙauna aiki. Ka zo muna aiki, amma ba za ta zauna ba. Wa kuduratuka, damar da kake da ita, bima za tastasmiru, kafin Allah ya karɓe gaba ɗaya. Ma nau uhtimamika, me kake buri? Lokaci ne ba zai bar mu ba. Na so in kawo muku misalan waɗanda suka gabata. Mu za a zauna a ce to yanzu abun da za a yi, abokai a haɗu, kai me za ka yi musulunci? Kai kuma me za ka yi musulunci? Kai kuma me za ka yi musulunci? Ni na yi alkawari sai na yi musulunci kaza. Kai ma ka faɗi naka. Banda ƙarya. Ka dubi sana'arka, ka dubi iliminka, ka dubi ƙarfinka, sai ka duba ka kamfato ka ce in Allah ya yarda ni, in dai Allah ya yarda min da tsawon kwana sai na aikata kaza. Kai kuma fa, kai ma ka duba ko a ilimi, ko a kuɗi, ko a mulki, ko a menene, dukkan waɗannan musulunci na buƙatar su. Ko a magani, ko a ce ni in Allah da ni tun da likita ne, in Allah ya yarda sai na kai martaban kaza. Kai kuma ka ce in Allah ya yarda a noma sai na ciyar da kaza. Amma fa kana da kayan aiki. Ba sai mun yi fenti da zinari masallaci insha Allah, la hadha kadibu. Nawa nawa za mu ajiye tukuna kafin mu yi wannan. Wa hal tastashiru qadaya almuslimina, shin matsalolin musulman duniya na damun ka? Ko ku babu ruwanka da duniya balle makota? Ba ruwanka da makota balle duniya. Dole ka duba wani gudunmuwa ne za ka bayar ta amfani nan hatta culla ta amfani duniya gaba ɗaya. Wa bima ta sahamta fiha, wani gudunmuwa ka bayar na taimaka musulunci a duniya. Ma mada shu'urika bintisaril haqqi, ya kake ji idan aka ce an yi nasara, an kafa daular musulunci a wuri kaza, an musulunci ya mallaki kaza, ya kake ji? Wa ma mada asafika, yaya tsawon bakin cikin ka ligala batil batili, in ƙarya ta ci nasara a ce an tada kaza a wuri kaza. Ya irin yawan rashin tarbiyya ya karu, ba mu zauna muna lissafi yanzu ma an lalace kaza ake, to yanzu ma kaza ake, to yanzu ma kaza ake. Kai kana tunanin wanne gudunmowa za ka bayar wajen dakushe kaza ɗin da ya auku? Kai da ka je ka gano abun ya kamata kafi kowa tanadi. Hal tushakkilu da'watu ila Allah juz'an? Shin ka ba da ka shirya wani da'awa da za ka yi na a rayuwarka za ka rage barna kaza? A kaɗe-kaɗen nan wanne gudunmuwa za ka bayar wajen kawar da shi? Wannan halakarwa da ake halakarwa ta hansel, wanne gudunmuwa kake gani za ka bayar? Yadda aka ɗauke wa mutane tunaninsu akan addini, kai wanne gudunmuwa za ka bayar wajen dawo da mutane akan wannan addini? Ba ana maganar littafin ka nawa ne ba, ba ana maganar digirin ka nawa ne ba, a'a, wanne amfani za ka ba da? Wa ma nasibu ahlika, me ka tanada wa iyalanka wajen ganin ka ba su tarbiyya a wannan shekaran? Me ka tanada wa ‘ya'yanka? Menene ka tanada wa danginka? Me ka tanada wa za ka yi wa maƙota musulmai? Ko sai dai ka dinga dawon kara zube? Ya kamata bana ka zauna yin Allah da akwai ɓangare kaza zan yi kaza, akwai ɓangare kaza zan yi kaza, a iyayana zan musu kaza, a matana zan musu kaza. Ba fa ɗinki ba. In ka yi ɗinki wani abu ne daban. Amma a babin tarbiyya, a fagen ilimi, a fagen yadda zaka wanne abu ka tanada wanda zaka durfafi wannan shekara da shi ta bara ta wuce. Allah ya sa ka ga laifukan da kai bara, ka gana ƙasar da kai bara.
Saboda yanzu mutane gani suke su ba sa laifi. Na gama ko ne ya ce min kwanaki ce shi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa baya sabon Allah, baya zunubai, ga hawan jini ya haushi. Yace to ƙarya kake, in baka taɓa sabon Allah ba ka yanzu. In tun da kake baka taɓa sabon Allah ba, to ta ɓaci yau ka yi. Da kace baka da zunubi. Tsakaninka da Allah baka da zunubi, tsakaninka da jama'a baka da zunubi, tsakaninka da matarka baka yi zalunci ba, tsakaninka da ƴaƴanka baka yi zalunci ba, tsakaninka da iyayenka babu wata matsala, tsakaninka da babu wata, tsakaninki da mijinki babu wani abu, gaba ɗaya kin iya gyara wannan. In kika ce kin gyara wannan, wallahi kin yi ƙarya. Kowaye kai, in dai ka ce ka iya saita wannan, ka tafi tsakaninka da Allah, tsakaninka da jama'a, tsakaninka da kaza, tsakanin ka yi daidai, to daga nan kai nuna baka ma san inda kanka ke ciwo ba. Hal tujaddidu fi asalibi da'awatika? Almajirai, ya kamata kullum kana canza usulobin da'awa. Bara ga yadda na yi, ga usulobi na. To yanzu sabon shekara ta da wanne usulubi zan canza wurin koyarwa da nake? Ko dai kawai Allah ji kallahu Abubakar, mu ne na bana, mu ne na bana. Bara mun yi da'awa, bana ma mun yi, saboda kana mun riga mun saba, kawai ina wurin da'awa mu shiga. Ba mu canjin usulubi. Ya kamata yadda kake koyarwa bara, a bana ka samu shekara guda 360 kana koyarwa, to ya kamata bana inda za ka shiga akwai canjin yadda kake gabatar da darussa, da sauƙaƙa mai wahala ya koma mara wahala, da fa'idoji ya zama bana kafi ba da fa'ida. Ya kamata kullum koyarwarka ana samun canji a koyarwar. Ko me kake koyarwa kuwa? A ɗauko can nesa, kar ma mu yi maganan ma na musulunci. Na musulunci dama kowa ya sani, in baka yi ba zunubi ka yi sheka. Ko turanci kake koyarwa, ko Hausa kake koyarwa, ko menene, ya kamata banda koyarwa kana koyar da tarbiyya. Ita ce muhimmin hadda zaka je ka koyar. Kada ka zama mulhidi, iyakacin ka tura ilimi kawai. Labudda bayan ilimi kana koyar da tarbiyya. Hal tataharra hikima fi qaulika? Kana tanadan hikiman fasahan shiryatar da ‘ya'yanka, ina nufin ɗalibanka, ‘ya'yan ma na ciki, yadda darasinka zai ba da fa'ida a fahimta, a dinga son musulunci ta dalilinka? Hasib nafsaka, ainihin ka yi wa kanka ainihin muhasaba kafin nan in kyama biyu waje. Subhanallah, na yi tsallake. Hal ta taharra hikimatan fi qaulika daga malami. Ma mada qiyamuka biwajibika alwazifi? To yaya rayuwanka da inda kake aiki? Ma'aikacin jama'a, ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin mutum guda. Aikin da kake fa za a yi maka hisabi a kai. Wannan iya ɗaukan wanda suka fi girma, mu ƙyale sauran. Ma'aikacin gwamnati ne kai, yaya alaƙarka aikinka da gwamnati? Shin kana cikawa ko kuwa inda ke da daɗi za ka tsaya, sauran kai banza da su don babu muraƙaba? Ko ba a yi maka muraƙaba ba, ba a sa ido a kanka ba, Allah na sa ido a kanka. Wurin mutum uku a sa mutum 10. Sauran kawai sai su zauna abinsu. Ka je ka sa hannu kawai, wani ma ba sa hannu. Ya kaje ka je kai shawagi haka. Kila mai duba ma ɗalibin ka daga zai ce ina da wani uzuri a gida, ce sai an jima wannan sauka lafiya. Ai da baka zo ba ma ba da yayi. Shi ya yafe maka, amma Allah bai yafe ma ba. Ma'aikaci na jama'a, jama'a ne suka taru suka ɗauke ka. A'a, ma'aikaci ne na wani mutum guda ɗaya, mutum ɗaya ne yake zo kai min aiki kaza, zan dinga baka kaza kaza. To dole ka cika ƙa'ida yadda za ka karɓi albashinka cikakke, ka halattacce kai, cikakke ne halattacce. Amma ka yi ƙwangi a aiki, a zo a zauna kila a dinga hira a wurin aiki. Ina malamai sun zo, suna menene, suna hira wasu. Wannan ya kira wannan, eh labari, ana magana, ana siffata kaza, ana wane ne kaza, ce ikon Allah. Ya shi haka kuke aikin? Wannan shine aikin? Kuna facin haram.
Duk mutumin da aka ɗauke shi aiki bai yi abin da aka sa shi ba, albashin da yake ci haram yake ci. Ko bai je wurin aikin ba, yana da manya aure ba sai ya je ba, haram yake ci. Yana ciyar da iyalansa haram. To ta ya za a yi gyaru? Ko ana neman wancan mutum ya samu tarbiyyan ya samu kaza da ai ba ta samuwa tun da haram ka ci. Akala haram wa shariba haram wa tagazza bil haram fa anna yustajabu lahu adiyatahu. Wa ala ayyi nahawin tu'addi al amana, menene sigan yadda kake sauke amana da take kanka? In ma baka yi wa kanka hisabi ba, Allah zai maka hisabin, za ta kwaɓe maka a inda ba gyara. Inda babu gyara. Allati utuminta alaiha fi ayyi mawqi'in kunta. Ha duk dai inda Allah ya kaddaro maka inda kake makala makalan abincinka, hasib nafsaka fi nau'i mat'amika wa masharabika, ka yi wa kanka muhasaba nau'in abincinka, abun shanka, abun sawanka, inda kake kwana, wa madha tasma'u wa tubsiru, me kake saurarawa, meye kake kallon shi, bima tantiku, maganganun da suke fita a gare ka, wa madha tudmiru fi fuadika. Domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Raji'i nafsaka, ka koma wa rayuwanka ka sake dubawa fi ada'il fara'idi, wajen bayar da wajibai. Wa kamil qadari al-ihtiyati, menene ka taddara ka tanada na ainihin ihtiyati in kes ibada kaza ta rushe, ibada kaza ta rushe, ibada kaza ba a karɓa ba, me ka tanada makafansa? Allah na kofewa mutum ayyukan da bai yi ba ta hanyar nafilfil. Idan sallar ka ta farilla ba ta yi ba, kai nafila mai kyau wanda aka karɓa, za a kofe farillan nan da nafila. Za a ɗauki farillan nan a cika ta maka nafila. Ka yi hajji baka gamsu da wancan hajjin ba, ka daɗa nafila, in ma wancan bai samu ba ga nafila za a kofe maka da shi. To haka da dukkan sauran nafilfilu. Fahunna mukammilatun li naqasil fara'idi. Wannan ba sai mun yi dogon magana ba. Musaddidatul lil khalali, ziyan su da gyaggyara mutum baraka da ya samu. Rafi'atul lid darajati, nafila na ɗaga mutum daraja har ya kai martaban da Allah zai so shi. Idan ko ya so shi, shikenan lamar ya samu. Mukaffiratun lisayyi'ati, ma nasibuka min dhikrillahi, ambaton Allah mai katanada. Ya kamata mutane na ambaton Allah. Yau zaka iske malam hira na mana daɗi sama da yadda tasbihi yake mana daɗi. In mutum ya zauna yana magana da abokinsa yanzu ina sai kwashe awa guda. Amma da za ka zauna ka yi tasbihi na awa guda sai ka ji kanka kaman ya fashe. Kaman ya fashe. Yanzu nan in a ɗaki ne bacci zai bi ta kanka. Ko a zaune kake ka fara la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yau kana nema za ka yi dubu. Na'am. Shaɗana ne kawai. Inda misalin ka kaddara da wani zai zo lokacin na wanda kake so sai ka ji baccin ya tafi. Kaga baccin na ƙarya ne, ba bacci ne ba. Shaɗan ne kawai. Bai tashi kama ka sai an yi ba. Inda kana zaune kuna hira yanzu ina sai ka ji an ce 12 ta yi. Amma ko da za ka zauna bayan 9 ka kama wani abu da wuya ka kai 11. Awa 2 ta yi yawa su da rai ba ta so. Sai dai yakinsa kawai. Shi ne ake cewa ai yaƙin shaitan shi ne raqabul awwal jihadu shaitan. An wan nafsi. Wa kaifa anta wan nafaqatul wajiba, haka ciyarwa da ta zama wajibi a gare ka da ta sunna, kada ka waye gari ka shiga ranar da mutum zai ce jiyatsa, ina ma na bi annabi, ina ma ban yi abotaka da suwa ne ba, ina ma ban yi mu'amala da suwa ne ba, sun ja min na halaka. Ga annabi na cewa ainihin ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Abubuwa da ga sunan sai mu ci gaba da roƙon Allah. Shekara da ta wuce ta riga ta wuce, bana dai Allah ya samu ta samu shekarar nan gadan gadan da waɗannan gyare-gyare. Allah ka karɓi ayyukanmu.
الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، هذه وأمثالها مراجعات يحسن بالمرء أن يراجع نفسه ويسألها عنها على الدوام، وهي خليقة بالمحاسبة مع انصراف عام وبدء عام. وإذا أخرجت لنفسك ميزانية في آخر العام عرفت قدر المكاسب فيها والخسران. وإذا علمت ذلك صددت وقاربت قدر الإمكان تلك الميزانية والمحاسبة، وربي أولى من غيرها في موازين الدنيا ومحاسباتها. والغفلة تورث الهلكة. وما أعظم الحسرة حين يرد الناس يوم القيامة بحسنات كالجبال، ويرد المفرطون الغافلون بالخيبة والخسران، ويحملون أوزارهم على ظهورهم، ألا ساء ما يزرون. عباد الله، نهاية عام وبدء عام مذكرة بسرعة الأيام وانقضاء الأعمار. فإذا كانت الساعة تشكل قدرا في أجل الإنسان، فكيف مما يزيد على 8600 ساعة في السنة؟ والله يقول: ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا عباد الله، وبين عام مضى وعام يوافي عبر توقظ الضمير الغافي. وهل نسيت أنه حصل في العام المنصرم علل وأسقام وفتن وهموم وفقر وحروب وأموات رحلت ودماء أزهقت وأطفال ونساء تأيمت؟ فإذا سلمك الله من هذا كله فاحمد الله واشكره، واعلم أن ما تخطاك لغيرك سيتخطى غيرك إليك. فكن مستعدا للقاء ربك، ومغتنما شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل مرضك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. أيها المسلمون، ومما يفيدك في المحاسبة بشكل عام أن تنظر في أمور دينك إلى من فوقك، فذاك أدعى لرفع همتك، وتنظر في أمور دنياك إلى من هو دونك حتى لا تزدري نعمة الله عليك. إخوة الإسلام، نهاية العام فرصة للتأمل في المتغيرات التي تحصل في المجتمعات، فما موقع المسلمون في خارطة العالم؟ وما نوع القوة التي تحظي بالنفوذ والسيطرة؟ إلى أين يسير الشباب؟ وماذا يراد للمرأة المسلمة؟ وماذا تصنع القنوات؟ وكم هي ضحايا الخمور والمخدرات؟ وكيف السبيل لتصحيح المسار؟ والوقاية خير من العلاج. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, ya ƙara yarda wa sahabbansa da tabi'ai da suka yi koyi da shi, hadhihi wa amsaluha. Wa'incan tambayoyi da suka gabata da ire-irensu ba wani abu ne ba, muraja'atun yuhsinu bil mar'i. Bita ne, duba baya ne wanda zai wa mutum kyau, an yuraji'a nafsahu, yayi wa kansa bita, wa yas'alaha anha ala dawam, wanda ya kamata tuturni kullun kana cikin lissafi, kullun kana cikin tadabburi, kullun kana duba makomarka, kullun kana duba wanne gudunmuwa zan ba da wa addini. Wa hiya khaliqatun bil muhasaba, ta dace da a duba ta ma'an sirafi amin in shekara ta wuce wa badai amin. A kullum ana son ta, amma ya fi kyau ka yi mai kyau a ƙarshen shekara da shiga sabuwar shekara. Wa idza akhrajta li nafsika mizaniya, idan ka fitarwa kanka ƙididdiga fi akhir al'am. Sai dai nan akwai da abu da ya kamata mu duba. Mu abun bakin ciki, ƙididdigan ma mutum da zai yi yakan yi ne da shekarar Yesu. Dan yanzu an ce maka sabuwar shekara ta shigo da za su ce bata shigo ba. Saura wata nawa? A kun sani da gaske tambayan nake. Eh? Wajen huɗu. Sai ce da saura wata 4 ai shekara ta shiga. Kai musulmi ne? Ce i. To ya aka kai baka san shekarar manzon ka ba? Ƙididdiga, kai ba za ka yi ƙididdiga da manzon ka ba. Sai manzon wasu. Tare da cewar ko zaɓe za a yi, Annabi Muhammadu na gaban wancan manzon. Ko da na wancan ne da za a ce su ɗauki na Annabi Muhammadu, shi zai fi duk duniya domin shi ne shugabannin manzanni. Wancan ƙarami ne in an kwatanta da wancan. Wannan shi ne shugabannin manzannin gaba ɗaya. To ya za a yi koma baya? Manzon Allah ne, manzon Allah ne, to amma nashi ya ƙare. Yau in aka kawo sabon gwamna ba a amfani da na jiya kwata-kwata. Ba a danne ma kaya ka ce bari je wajen gwamna dan uwana ne, shi ma sai dai je roƙo ma. Sai je roƙo ma, kuma sai ya kawo maka ƙorafi na ce kai ai ka san gwamnan nan yanzu irin wani mutum ne. Je ka gawa ne. In kuma ba haka ba mu haɗu a kotu, shi zai fi ma sauƙi. To tun da aka aiko Annabi Muhammadu dukkan saƙonnin annabawan an rufe su. Daga wuri ɗaya ake turo da manzanni. Kamar yadda ka san ƙasa daga wuri ɗaya ake naɗo gononi. Kamar yadda ka san jiha a wuri ɗaya ne ake ɗoro ciyamomin nan. In wani ciyaman ya ce zai ja da gwamna ba zai ji da daɗi ba. Ko da ba jam'iyyar su ɗaya ba. Dole ya neme shi haɗin kai. In yana so ji daɗin gudanar da 'yan abubuwansa. To balle annabi shi ne ya aiko Annabi Isa ya janye shi. Tun farko shi ya aiko Annabi Musa ya janye Annabi Musa, da ya aiko Annabi Musa sai aka janye Annabi Musa. Annabi Isa na aiki sai aka janye shi aka turo Annabi Muhammadu. Har yanzu ne mu san muna tunanin Annabi Isa? Iyaka mu imani annabin Allah ne ya yi aiki, Allah ka saka masa aikin da yawa al'ummar musulmai. Amma yanzu ba shi ne ba. Ya kamata ce in shekara ta ƙare tun kana cikin ainihin Zulƙida kake tare-tare har ka kai Zulhijja kana tare-tare, gab da Zulhijja ka gama ƙididdige dukiyarka, ina da miliyan kaza, na faɗi aure kaza, ana bi na kaza, in na biya gaba ɗaya kuɗi na bana sun zama miliyan kaza. Bara in na duba ina da miliyan kaza, na ci gaba. Ko kuma gaskiya na ce baya. Bara kuɗi na miliyan 250, yau kuɗi na sun koma miliyan 2. Kaga kenan a wannan shekara zan san yadda za a yi kulle su. A wannan ne ake an gama lissafi a wannan shekara da ta ƙare, to yanzu za a shiga sabuwar shekara. To shine sai an yi aiki biyu.
To har dai mutum duk ɗan kasuwa, kai ba ɗan kasuwa, duk mai hankali ya kamata ya lissafin bara mai nake da shi. Bana kuma ga yadda zan durfafa, gaba nake yi ko baya? Kai hatta in gaba kake yi, kana yin gaba da yawa ne ko ɗan kaɗan kaɗan kake tafiya? In kana tafiya kaɗan kaɗan, ya aka yi haka, ya za ka kwance shi yawa? Idan kana tafiya da yawa, ya za ka haɗa kan harkan ka sake ƙara yawa? To kaga in har za a yi a arziki, ai ya waje ba a yi ibada. Ibada ne min babi a wala ka kalla bara me nake yi zuwa bana. Shine ma'ana mizaniya, ƙididdiga. Wa idza akhrajta li nafsika wa hiya khaliqatun bil muhasabati ma asar mil badala. Wa idza akhrajta li nafsika mizaniya, har za ka fitarwa da kanka ƙididdiga fi akhir al-am, wa arabta qadar al makasibi, za ka san gwargwadon me ka tara. Wanda tsakani da Allah mafi yawanci haka muke tafiya kara zube. Wanda ko ɗan ƙarami ne kai ya kamata kana ƙididdigan nan. Fi qadar makasibi fiha wal khusran, da inda kai asara. Wa idza alimta dhalika, in ka san ga anda kai asara, ga anda ka ci, sadatta wa qarabta qadar al imkan. Ya ƴan islamiyoyi, a wannan shekara ya kamata ku tsaya ku karanta islamiyyan ku, gaba ku kai ko baya. Aji nawa ka ƙara da baka ƙara ba, nawa ka ajiye baka ajiye ba, ko a'a da sai an yi tarmake tarmake ake biyan albashi, to bana kana iya biyan albashi, kaga baɗi sai a sare za a ƙara. Dole ne ya zama ainihin muna abin in ku ba haka ba mun yi aikin banza. 'Yan duniya ma suna wannan. Dole ka kawo rahoto. In ma ba ka da rahoto, kai ne kake yi shugaban kanka ne, to dole ka tsaya kai wa a ƙarshen shekara kai la'akarin wannan gaba kake ce ko baya. Da yadda zai fita zakka.
Ma'ana kamar yana cire zakka ne gaba da watan shekarar musulunci.
Eh. Eh.
Sai yake so kuma ya daidaita shi a shekarar musulunci.
Eh.
Ko kuma baya ga watan musulunci.
Eh.
Kuma yana kwaɗayin daidaita shi a shekarar musulunci. Ya matsayin?
A'a, wannan zakka ai abu ƙarami ne a cikin sana'arka. Akwai dukiyar da ba zakka cikin ta. Ko dukiyar da ba ta zakka, wannan ai general ne. Zakka kuɗi ne Allah ya baka. Ran da suka cika shekara shine watanka. Ko wa'inda suke cewa za su bar Ramadana, a Ramadan ka samu kuɗinka? Ramadana kai mata kyautar ta daban. Shekarar da ka samu kuɗi shekara yau muna cikin ainihin Muharram, to a Muharram ka samu kuɗinka. Ya dace da rabin wata, to rabin watan nan shi zaka ajiye lokacin zakkarka. Wannan zakka wani abu ne daban wajibi, kaman cin abinci ne. Bana zaka tsaya cin abinci ka ce bari na saita abinci na sai sabuwar shekara. Haba malam, mutum na jin dugu-dugu. Ko huɗu ban nan mutum ya fara gyangyaɗi, ba gyangyaɗin bacci ne ba. Kaga in aka kai ayi sallar nan zan faɗi. Sai ka koma waje ko ɗan kunu-kunu ka samu ka wurga ka dawo, ko baka samu kujerar ka ba. Ita zakka kaman abinci ne. Ba sadaka ce ba zakka, wajibi ne wannan tsakaninka da Allah ne. Lokacin da Allah ce in ga dukiya kaza. Ka samu kuɗin nan sun kai, ka ƙirga da sun yi, to a lokacin cire haƙƙin Allah. Shikenan ka haɗa. Amma wannan general makala makalanka. Kana noma, kana kiyon kaji, kana kiyon awaki, duk da awakin sun yawa za a cire zakka, sun kai zakka ko ba su kai zakka ba, kana kiyon shanu, kana ɗan kasuwanci, kana sai da harawa, kana sai da, kana da dankali, kana da menene, za ka a shekara arzikinka gaba ɗaya kaza. To tun da ka samu kaza, to shikenan yanzu baɗi yaya za ka yi? Faɗuwa kake ko menene kake, dole kana tafiya kana auna kaza ɗinka. Wannan zakka wani ɗan ƙaramin abu ne. Wani haƙƙi ne da ba naka ba, yayin da aka baka lokacin zaka cire. Ba dama ka ce bari in jinkirtar da zakata a watan Ramadan ya fi lada, in jiwa. Kai ka shirya kanka. Kuma a san muna da Annabi Muhammad yadda aka manta da shi haka.
Buki in za a sa buki za ga hijirar wancan za a sa. Taro musulmai in za su yi musulmai sai daga rubuta kaza ga Oktoba. Har azumi za ka je na ce ba za mu yi azumi a wata kaza, za mu je aikin hajji a wata kaza. Mun nuna mu watan mai mana. Na'am.
Da irin halayen da dama islamiyoyin na addinin musulunci a da suna bin tsari na irin wannan kalanda duk abin da za su yi ko sauka ko rufe makaranta. Sau dama akwai makarantun da muke ta zuwa muke fafutuka da su bisa su irin waɗancan tsari na Yahudawa lokacin da boko za su ba da tsarin su a nan kuma.
Ai malam ka ma tsaya nan ka daina washan wahala. Ai yanzu muna da makarantun da aka kirkira Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi. Tare da lokacin da gwamnati tana cewa duk Juma'a ta ba da hutu, mu kuma lokacin muke buɗe makaranta. Wanne irin ilimi ne namu? Lokacin da waɗanda suke ce ba ma ruwansu da addini, amma yanzu sun ce a kowa ya je sallar Juma'a. Maimakon a ce to ƴan wurare waɗanda ma ba su ƙarasa ba su ma su yi. Sai ka ga yaro na tafiya ran Lahadi na yawo, me yake fara ce yau ba karatu? Mun yi hutu. Yau Lahadi, ba ma karatu ran Lahadi. Kiri-kiri. Abun fa da girma. Mu duk abun da an yi biris da addinin mu a gefe. Duk wasu shi'ar namu, duk wasu sakafa, wayewa irin tamu an yi banza da ita. Kuma da hannunmu a ciki. Ku lura da wannan sabuwar shekara wani abu ne na musulunci wanda a shi ne mu ma za mu bayyana girman manzonmu da darajarsa da menene ɗinsa. Kamar yadda magabata suka yi. To saboda haka nan kaga misali aka ga kamfaninka kana manyan mutane kamfaninsu suna abu da ya aka yi baka ya ce ana son kanka ya kasan shekara ta zo ƙarshe. Shekarar musulunci ta zo ƙarshe, ni a ita nake ƙididdiga. Nake sanin kawai me na mallaka. Ba zan fidda zakka ne ba, me na mallaka a arzikina. Saboda menene zan shiga sabuwar shekara da du'a'o'i da neman nasara da neman kaza, zan shiga sabuwar shekara ba da January zan yi amfani da shi ba. Ina amfani ne da Al-Muharram. Kuma ba wanda zai hana ka, daga kai sai kai. A junanmu na ce muku watan nan da ya shiga ko mutum ɗaya bai taɓa sabuwar da ya ce malam malam barkanmu da sabuwar shekara. Babu, ban san mutum ɗaya gabin ba. Muna zaune ne muna tarkoki amma ce mai ce barkanmu da sabuwar shekara. Muna roƙon Allah ya ba mu alherin sabuwar nan da muka shigo, kuma Allah ya gafarta mana abin da ba wanda ya min wannan murna. Shi ko wancan zaka iske ban da waya ma wanda zai ce ka mana za daga jiha kaza zai gaishe ka kaza kaza kaza, ce to bismillah salamu alaikum, zai je ce barkanmu da sabuwar shekara, ce kai sabuwar shekara Yesu ce. Ni shekarar mu ta daɗe da wucewa. Shekarar mu muna daga shekarar da aka Annabi Muhammadu ya hijira ita ce shekarar mu. Saboda haka nan wannan a ƙarshen shekara mutum zai tabbatar da ga jari na. Wa idza alimta zalika sadatta wa qarabta ainihin qadar al-imkan. To wannan a dukiya yi kamata kai haka. Tilka waccar ta ibada. Almizaniya ƙididdiga wal muhasaba wa rabbi na rantse da mahalaci na aula min ghairiha. Ya fi sauran. Fi mawazini duniya a mizanan duniya wa muhasabatiha. Wal gafalatu rakkana turithul halaka. Na haifar da halaka. A ce maka za ka samu koda mai ƙaramin shago eh ta lissafi in cifinin ya tashi ya yi, in menene ya taso ya yi, kayan ya ƙara ya je ya saro ya zo ya zuba ya yi menene, kana ga shagon zai kirki. Kun ƙi ce min komai. Kun fi ni sani. Sai kana kirgawa me ya shiga me ya fita. Kai ko kai ne kake da shago idan baka wannan ƙididdiga ana iya kwashe wani abu baka san an kwashe ba. Na yi lissafi na ga kayan ba su cika ba, ina kaza ina kaza sun yi tafiya ne da yadda aka yi an min ɗan hali. Gobe in wani shigo shagon za ka dinga kallon shi, sai kai ku dinga zama daga waje ba cikin shagona ba. Na waye gari kayana babu. Dole kai ƙididdiga. Wa ma a'azamul hasara ya girman baƙin ciki hina yaridun nasu yawmal qiyamati, ran da mutane za su zo alƙiyama da kyawawan aikuwa kal jibal.
Kaga mutane na zuwa da kwantena kwantena na aikinsu. Kai ko ka zo zarau zarau kana bin su. Misalin ka ɗauka, an ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani harafi ɗaya na da lada 10. Wannan watan ya yi sauka shida. Kai kuma kai ko ɗaya ba. Goma goma, tabbi harufan da yawa. Dubbannin da yawa ban riƙe ba, sai dai yan bugu ya sun riƙe. Goma goma sau adadin yawan harufan Ƙur'ani. Ga kayan shi a sau, kai ko sauka ka ɗaya. Kaga ɗan kayan ka kana riƙe da shi a hannu. Kuma tare kuke, kuna masallaci ɗaya, kuna sallah tare. Yau kai ka samu wa'annan kwantena kwantena ce to ina karatun Qur'ani, na Qur'ani ne, makin ɗin Qur'ani ne. To ni ya aka yi to kayi ne? Ai a wata ma bana saukan Qur'ani ne. Mutum nawa a cikin mu sai ya haɗa watan bai saukan Qur'ani ba. Iri na da yawa. Wata ya ƙare sur kwana 30 baka saukan Qur'ani ba. Ko musulmi ne kai? Ce eh. To me kake karantawa? Ai malam ya kamata ko da wa'in ka dage kana in ka maimaita abu sau uku kafin ka samu ka haɗa shi. Ka sake ka sake kana haka kullum ka aje fi izufi biyu. Juz'i ɗaya kenan. Ka yi gumi kafin ka yi izufi juz'i biyun. Ka haɗa da rana, ka yi da daddare, ka yi ka haɗa dai a wannan wunin dai ka tabbatar da ka ajiye izufi biyu. Wancan ma haka. To shine a wata za ka zo da waɗannan. Je kai ma mai yin tar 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 ɗin, ni kuma zan samu wani aiki ni ma in biyo ta can in haɗa. Gobe kiyama za su zo da kwantena kwantenan ladansu, kai kuma babu, sai dai kana tafiya zarau zarau ɗan kayanka a hannu. Wa yaridul muftiruna, masu sakaci irina algafiluna rabkanannu su zo bil khayba wal khusran. Kuma ba dama a ce mu koma, Allah kamai da mu. Yahmiluna awzarahum, suna kayan zunubansu ala zuhurihim. Kai an yi asaran kaya. Bayan Allah a gurguje, nihayatu am wa bada'u an, karewan shekara da shiga shekara, bi sur'atil ayyami, yana wucewa da sauri. Wanqita ila mari, kwanuka suke tafiya. Fa idza kanat sa'a, idan awa ɗaya ta wuce ta kwashi wani kaso, me ya tsammanin ka awa 8,600 a kwana 360 ko? Da za ka ƙirga sha biyu biyu sau haka ya ɗan haura. Wajen 6,000 da ɗoriya, 8,600 da ma ‘yan ɗoriya kaɗan aka yi. Shi aka kafta yanzu nan an kwashe mana a rayuwarmu wannan shekara da ta ƙare 8,600. A wai da aka kwashe mana, awa kaza aka kwashe. Ta wuce kuma ta mutum ba wata takamaimai abin da za ka yi tinƙaho da shi ka gabatar. Babu shi. Wali kulli ummatin ajal. Har zuwa ƙarshe, ya ibadallahi a gurguje. Wa baina amin mada wa amin yuwafa. Tsakanin shekarar da ta wuce da wannan ta shigo. Ibarun akwai wazi. Tuqidhu dabira algafi. Na fargar da tunanin da yake gengedi ya gafala. Wa hal nasita annahu hasala fil amil munsarif, ko ka tuna shekarar da ta wuce ilalun wa ka samu an yi cuce-cuce, an yi illoli, wa fitanun wa humum, fitintinu da damuwa, wa faqarun wa hurub, an yi faɗa talauci, an yi faɗace-faɗe, fashi ya gabata, kashe-kashe ya wuce, wa amwatun rahalat, jama'a sun tafi da yawa, wa dima'un uzhiqat, an zubar da jini ne ba tare da haƙƙi ba, wa atafalun wa nisa'un ta'ayyamat, ainihin yara sun mareta, mata sun zama gugware tun da mai kawo abinci an kashe. Fa idza sallamaka Allah, kaga cikin wannan furmutsutsin kawai ba ma komai ba. Yau ka tsallako ga ka a 1444. Min hadha kullihi fahmadillah washkuru, ka gode wa Allah. Kai kana nan Amma fa ka sani wa alam anna ma takhattaka li ghayrika. Abun nan da ya tsallake ka ya samu waninka. Ka sani to wata ran zai tsallake waninka ya faɗa ma. Ya biya tsallake ka ya je kila ma kuna haɗe kai ka sutale. To wata rana wani ne zai sutale kai kuma ka tafi. Yadda aka yi za ta juye. Fa kun musta'iddan li liqa'i rabbika, magani ka shirya saduwa da Ubangijinka. Wa mugtaniman shababaka, kai amfani da ƙuruciyarka tun kafin tsufa. Yau muna je muna kallo wani aikin wai sai dai ka sa ido kana kallo. Wallahi Allah sai dai kai ƙwallon ka share. Ni kamata yanzu ni ne zan zauna na kallon ku. To ya za ka yi? To ku bar nan abun da ya sauƙaƙa. Na ji lokaci na ya ƙare, ni ban yi abun arziki ba, amma to ku bar nan ɗan taɓa. Kabala maratika. Ka yi amfani da lafiyarka kafin ciwonka. Ciwon nan ba hatta ba mutuwa ba, ciwo. Ciwon kansa faɗuwa yake. Na fatse kawai sai na ga wata jiwa ta kama ni. Na yi usulobe na sunkuya. Kila ya rasa ce yunwa ce. Sai na ga inda nake tsayen ɗin ina sunkuya yana juyawa. Sai na zauna. Da na zauna sai na ga duniya tana haka. Tana haka. Ta yi gaba, ta ɗaga ta yi baya, haba yadda ke ciki. Ina zaton zan samu sauƙi, zan samu sauƙi, zan samu sauƙi. Na ga na kwashe wajen minti 30. Na ce kai, ina wani? Ya amsa ce kawo mota. Ya ɗauko mota ya kawo. Tun da gwani ne a motan ya bi da ita ta kusa da ni. Sai da ƙofar ta zo santa na ce to tashi ka shiga, kada kowa ma ya san baka da lafiya. Malam ban iya tashi ba. In tashi na ganin ba zan iya ba. Na ce ban ni tashi. Ta kon daga ka ce a'a zan tashi. Na yi kai to na fuskance sun ga zuwan motan. Duk da sun yi ƙarfin rai ba su zo ba su yi gayya kaina ba. Malam dole aka daga ni. Aka sani a mota. Da mutuwa ce da shi kenan. Da ɗan sauran za mu sake ganawa. To ai kuwa ɗan abun da ya rage, tun da ka dawo, abun da ya rage ya amfani da shi. Wani mutum bai zai ce maka kai ƙyale, nemi wuri ka kwanta, kwantaccen ya sha mutuwa. Mai aikin ya sha. Ka yi amfani da lafiyarka tun kafin lafiyar ta sutale. Wa ginaka da wadatarka. Qabla faqarika. Wa faragaka, ka yi amfani da yanzu aiki bai cakuɗe ma ba, musamman ɗalibai. Kun samu dama, iyayenku suka ce ku je ku yi mana karatun musulunci. To ku ya kamata ku tsaya ku yi karatun nan dare da rana. Mahaukatan cikin ku wanda ba su san kiman darajar su ba, kullum kuso su. A haɗa su da malaman su, wani fa yawo yake zuwa. Duk wanda yake zuwa wani wuri, ku kuma malamai ku taimaka don Allah. Wa'annan yara ku ba su abin da ya cancanta, shine ribar ku. Shine ribar ku. Firagaka in qabala shugulika wa hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin ka mutu. Ba wai ka yi ciwo ba, malam mutuwa ma za ka yi. To kai amfani da rayuwarka kawai. Wal kayyisu, mai hankali, man dana nafsahu, shine wanda yake sarrafa ransa, ya tarbiyantar da ita, ya tursasa ta, wa amila lima ba'dal mauti, yayi aikin da zai ci ribarsa bayan mutuwa. Wal ajizu, lalatacce, shine wanda zai zama ce zai huta shi. I shirya wa kansa hutu kafin hutun, hutu sai a lahira. Annabi ya mutu a tsaye, kai kuma kace zaka je ka mutu a kwance. Wal ajizu man ittaba nafsahu, wanda ibiransa hawaha, wa tamanna ala Allah al-amani. Yan uwa musulmai a gurguje. Wa mimma yufiduka, daga abun da zai maka fa'ida a wannan muhasaba, an tanzura fi umuri dinika, ka dinga duba lamarin addinin ka gaba yake ko baya. Ila man waffaqaka, aini ila man fawqaka, sai ka duba wanda ya fi ka. Ka ce ko da wa aka haɗa ka, sai ka cin masa. Fadhalika ada'a, wannan ya fi sa ka tashi li raf'i himmatika.
Ka duba masallatan wa'ancan inda suka kai, ka duba kaddara wa'ancan inda suka kai, ka duba addinin wa'ancan inda suka kai, ka duba irin da'awa ta suke, ka duba irin yadda suke amfanan mutane. Ka ce kai, ai ni ma tare muke, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, Adamu ne da Hawwa. Ya za a ni zama matacce? Wa tanzura fi umuri duniyaka, ka kalli lamarin duniyanka ila man huwa dunaka, wanda bai kai ka ba, sai ka gode wa Allah. Hal la tasdari ainihin ni'matallahi alaika. A gurguje yan uwa, nihayatul am, a ƙarshen wannan shekara ya kamata mutum mulahaza addinin su na duniya gaba ɗaya. Shin duniyan nan gaba take yi ko baya take? Me ake ciki? Wacce nasara aka yi? Ina aka faɗi? In banda ba don da dubawa ba, Allah na hankaɗe musiba ta hannun wasu musifofi, ta hannun wasu mutane, da duniyar gaba ɗaya ta kwaɓe. Allahumma hafaz alaina amnana wa imanana wa jama'a kalimatana ala al-haqqi wal huda واغفر لنا ما سلف